Da haka ake ɗaga namu. Ki gaya mana wani jarumi na Kannywood, ko mace ko namiji, wanda ya abun farin ciki ya same shi ko abun baƙin ciki ya same shi, wanda ba a taɓa posting ɗin shi an taya shi jaje ko an taya shi farin ciki ba. Ke da kike wannan maganar, rashin sanin girman na gaba da ke da wanda suke taimaki rayuwarki. Allah kuma ya taimake ki. Kakki manta lokacin da kika zo daga Kaduna da Yakubu Lere ya turo Jamilu Kocila ya kawo ki Jos, muna shooting ɗin Bana Bakwai na farko, aka kawo ki zaki scene ɗaya, 'yar jarida, ko Hausa ba kya ji, zo baki iya faɗa ba. Ɗaya daga cikin mutanen da kika ce ba sa ɗaga naku, ɗaya daga ciki shine ya sa ki a fim, kuma wasu a cikinsu suka sa ki a fim, duniya ta san ki, Allah ya ɗaga ki, suka ɗaga ki, duniya ta san ki. Amma yau ke ce kike da bakin magana, saboda ku most of them mutanenmu butuli ne ku, ba ku san abin da yake damun ku ba. Daga kun ci kun ƙoshi, kun zauna, AC na busa ku, saboda rashin kunya da raini sai ku dinga gaggaya mutane, ku hau social media kuna faɗan abin da kuka ga dama. Da shi ma ɗaya wancan ɗin wanda ba mu san ina ya sa gaba ba, musulmi ne shi ko kafiri ne shi, shi wancan kawalin naku na Abuja da yake wannan magana, yake cewa ki ƙara ɗaga bolin, shi ma ya san kanshi da shi nake, ko ba ka ba ɗan gura uban da nake shayi ko nake tunani. To mun ga rainin ya fara yawa, gwara mu dinga tuna muku baya. Su wa'annan mutanen da ke magana ba wai zuwa suka yi suka samu White Money su hoto da shi don burgewa ba. In baki sani ba, mutane masu daraja, masu kima, DSTV suka zaɓa a cikin wasu daga cikin 'yan uwanmu jarumai da producers aka zaɓa, aka je yin meeting ne akan ci gaban Kannywood, akan harkar fina-finai aka yi, ba wai haka kawai suka ga White Money suka hau yin hoto da shi ba. Tsayan gaya miki abin da baki sani ba, in baki sani ba ki tambaya ki ji yanda abin yake. To da
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Jarumi Awal Isa West, wanda yake taka muhimmiyar rawa a cikin shahararren fim ɗin mai dogon zango, wato Izzar So da sunan Direban Matawalle, ya yi maganganu iri-iri akan jaruma Hadiza Gabon game da martanin da ta yi wa jarumi Ali Nuhu akan hotunan da suka ɗauka da arna na kudancin Najeriya akan hotunan BB Naija, wanda ta kalubalanci jarumar masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano ɗin da shishigi da kuma abin da suka yi bai dace ba. To shine Awal Isa West ya fito ya nuna rashin jin daɗin maganar da Hadiza Gabon ta yi, wanda ya kira da wani kalwalin su da ke can Abuja tare da yi musu mummunan zagi. Wanda ya nuna cewa rashin da'a ne da butulci saboda ta zo Najeriya ko Hausa ba ta ji, kuma wanda ya taimaka mata Allah ya sa aka santa a duniya, yana cikin hotunan da aka ɗauka na White Money wanda ya lashe gasar BB Naija kimanin naira miliyan 90, wato jarumi Ali Nuhu, wanda idan kun kasance da mu a ƙarshen jawabin za mu sako muku bidiyon domin jin ta bakinsa. Sai ku dakace mu don kasancewa da bidiyon, sai an jima. Karamar hukumar Faskari da Batsari na cikin ƙananan hukumomin da suke fama da fuskantar ta'addanci da kashe-kashen mutanen da ba su ji ba su gani ba. An katse duk wani hanyoyin sadarwa da kuma kasuwannin mako a yankunan da domin kawo ƙarshen ta'addanci. Duka duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Allah kuma ya kare mu daga wannan 'yan ta'addan, Allah kuma ya kawo ƙarshen su. Sai an jima. Kamar yadda ya bayyana, ko a Daudu akwai batun mayar da martani da aka dinga halaka mutanen da ba su ji ba ba su gani ba da 'yan sa kai suka yi, amma tun a makon da ya gabata ne muke bincike akan lamarin. Wasu matasa 'yan sa kai sun ɗauki doka a hannunsu. Mun tattaro bayanai akan ta'addanci a ƙananun hukumomi kamar Bakori, Funtu'a, Batsari da sauransu akan hallaka Fulani. Jami'an garin da dama sun samu raunuka da dama, sannan 'yan bindiga sun ƙone musu gidaje da shaguna. Yayin tattaunawa da manema labarai a Katsina, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Gambo Isa ya ce 'yan bindigan suna mayar da martani ne. A cewarsa, farmakin da aka kai ya sore, 'yan bindigan sun shiga har cikin ƙauyukan ne da baburansu, sannan suka yi amfani da miyagun makamai wurin kai farmaki da kashe jama'a. Kamar yadda ya bayyana bisa riwayar Premium Times, bincike ya nuna cewa 'yan bindigan suna kawo hari ne a matsayin martani na Fulani 'yan uwansu da aka kashe da 'yan sa kai suka dinga kashe su. Wannan kuma 'yan sa kan sun hallaka Fulani ne ba tare da sun aikata wani laifi ba. Baya ga Yasore, kakakin rundunar 'yan sandan ya ce suna nan suna ta bincike akan hallaka jama'a da ake yi a Daudawa da ke ƙaramar hukumar Faskari. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Dalilin da yasa 'yan bindiga suke kai farmaki wasu unguwoyi guda biyu a Katsina.
Bincike ya bayyana dalilin da ya sa 'yan bindiga suka addabi garuruwa guda biyu a Katsina. An gano cewa farmakin ya biyo bayan hallaka Fulani da wasu 'yan sa kai suka yi ne. Ko a ranar Talata da ta gabata sai da 'yan bindiga suka hallaka mutane 10 a Batsari. 'Yan sanda sun gano cewa dalilin da ya sa 'yan bindiga suke ta hallaka mutane a jihar ya biyo bayan hallaka Fulani ne da wasu ƙungiyoyi na 'yan sa kai suka yi ne. Mun ga jarumar ta wallafa wani guntun bidiyo a shafinta na IG wato Instagram tare da neman addu'ar masoyanta da su taya ta da addu'a Allah ya bata lafiya. Inda kun kasance da mu a ƙarshen labarin za mu saka muku bidiyon dangane idan ku. Jarumar tana fitowa ne a cikin shirin fim ɗin nan mai dogon zango wato Labari Na, kamar yadda tashar Sirrin Movies take wallafa shi a duk sati. Ana yi mata lakabi da suna Rukayya Labari Na domin wannan fim ɗin shine ya ɗago da darajar jarumar. Muna yi mata fatan Allah ya bata sauƙi ya kuma kare dukkanin musulmi daga kowane irin sharri, amin. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashenmu na comment, ku yi like da comment cin gyara ko ƙorafi, kana ku danna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kodayaushe. Sai ku kasance da mu domin ganin bidiyon rashin lafiyar tata yadda ake gudanar da kula da ita a asibiti. Allah ya bata lafiya ya kuma kare dukkanin musulmi daga kowace iriyar cuta. Sai an jima. Rahoton ya ci gaba da cewa jarumar ta zo wajen ɗaukan bidiyo har an fara aiki, daga nan kuma sai jarumar ta gudu ba ta dawo ba. Shi yasa kamfanin ya buƙaci kotu da ta umarci jarumar da ta dawo musu da kuɗin su tunda ba ta kammala musu aikinsu ba. Ita dai wannan kuɗin da ake tuhumar wannan jaruma ta dawo da su ya su ne. Ta yi salar arowa kayan aiki da kamfanin ya yi, wanda rashin goyon bayanta da kuma dawowarta ya sa kamfanin ya tafka mummunar asara ta kuɗin arowa kayan aiki da yi. Duk da ba mu ji ta bakin jarumar ba akan menene dalilin da ya sa ba ta dawo musu da kuɗinsa ba ko kuma ta zo ta kammala musu aikinsu ba. A wani labarin kuma na daban, inna lillahi, jarumar fim ɗin Labari Na Tima Yola ta gamu da rashin lafiya mai tsanani. Kamar yadda kuka sani, wannan jarumar wato Tima Yola wacce ake mata lakabi da Rukayya a cikin shahararren fim ɗin nan mai dogon zango wanda ake haska shi a duk mako wato Labari Na ta gamu da rashin lafiya. Duk da dai dan adam baya rabuwa da jarrabawar Ubangiji, to sai dai ita rashin lafiya wata aba ce da ya kamata mutane su sani domin a yi wa mutum addu'ar Allah ya bashi sauƙi. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Amma ka Hafsa Idris a gaban kotu kan ta cinye kuɗin aiki zunzurutu har naira miliyan 1.300. A nan ne kuma sai muka tashi da wani labari akan an kai karar Hafsa Idris gaban kotu kan ta cinye kuɗin aiki. Kamar yadda gidan rediyon Dala FM ya fitar da wani rahoto akan jaruma Hafsat Idris, rahoton ya bayyana cewa wani kamfani ya kai karar Hafsat Idris gaban kotun da ke jihar Kano da ke unguwar Ungogo biyo bayan cinye wani zunzurutun kuɗi da ta yi har naira miliyan 1.300 bisa saba alƙawarin da ta yi na yi musu bidiyon rawa, kuma ta karɓi kuɗin ta ƙi rawa. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Jaruma Hadiza Gabon ta soki jarumi Ali Nuhu dalilin katsalandan ɗin da suka yi wa jaruman shirin fim ɗin Big Brothers. A ranar Lahadi da ta gabata an kammala shirin fim ɗin Big Brothers da Naija kashi na shida wanda aka shafe sama da awanni 3 ana shirya fim ɗin wanda ake haska shi a gidan talabijin ɗin Star Time, inda wani iyamuri ya samu nasarar lashe gasar da aka yi inda ya samu maƙudan kuɗaɗe har naira miliyan 90. Shirin ya samu ƙalubale daga wajen malaman addinin Musulunci da kuma ma masu faɗakarwa da kuma Kiristoci duba ga yadda ake gudanar da al'amuran da suka ci karo da koyarwar addinan guda biyu. Sai dai kuma matasa har ma da manyan mutane sun rankai wajen kallon wannan shirin fim ɗin da kuma bibiyarsa duk da abubuwa marasa kyau da ake yi a cikin shirin fim ɗin. Jarumai da dama a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood sun samu damar halartar wannan wajen taron da aka yi tare da ɗaukan hotuna da bidiyo na kai iyamurin murnar lashe gasar da yi. Cikin jaruman da suka halarci gurbin wannan taron sun haɗa da Ali Nuhu, Adam A. Zango, Abubakar Bashir Mai Shadda, Ali Mustapha Baba Karimi, Ibrahim Mandawari. To a nan ne jaruma Hadiza Gabon ta yi zazzafan martani ga jarumi Ali Nuhu inda take nusantar da shi abin da yi bai dace ba. A matsayinsa na kuma shugaba wanda ake kira da sarki a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood wanda mutane da dama suna yin koyi da ɗabi'arsa ne. To sai dai wannan fim ɗin da ake yi ana haska shi ne tare da nuna tsiraici da dai abubuwa da dama wanda suka shafi bai dace da addini ba. To shine sai ta yi wa jarumi Ali Nuhu martani. To sai dai kuma wannan martanin da ta yi wa jarumi Ali Nuhu ya jawo cece kuce da dama inda wasu ma suke zaginta. Duka duka dai muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima. Matar da mahaifiyarta da mijinta suna rayuwarsu yadda suka ga dama, har ma ƙanwarsu ma ba su bari a baya ba. A bidiyon da ta wallafa kamar yadda LIB ta rawaito ta ce, "Ni da mahaifiyata muna musayar miji a wurin kwanciya kuma hakan yana da ƙayatarwa ƙwarai da gaske. Kun san dalili? Idan na ji ba zan iya bashi kaina ba, sai in bashi damar ya kwanta da ita. Eh, ni irin matan nan ce da bana bawa mijina kaina sai sau 2 a mako." Ta ce yakan ɗanɗana ƙanwata amma. Madi ta ce har ƙanwata ma takan kwanciya da mijina, kamar yadda ta bayyana bisa rayuwarta. Idan kana so ka san yadda nake farantawa mijina, to in bashi damar kwanciya da ƙanwata ne.
Wannan wallafar bidiyon ya janyo cece-kuce iri-iri, kamar yadda wani ya yi tsokaci kamar haka: "Wannan TikTok ɗin shekara ɗaya ina yin sa, daga yanzu kuma na kama gabana." Duka duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan cakwakiyar ta. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku yi like da comment, cin gyara ko ƙorafi. Allah kuma kare mu daga sharrin wa'annan mutanen. Sai an jima. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Karkahi. Dan faranta wa mijina rai nakan bashi ɗanin mahaifiyata da kanwata, cewar wata matar aure. Wata mata ta bayyana hanyar da take bi don faranta wa mijinta rai. Kamar yadda Madi Brooks ta bayyana yadda take ba mijinta damar kwanciya da mahaifiyarta, a cewarta takan ba shi damar shaƙatawa da 'yar uwarta idan har ya buƙaci haka. Wata mata ta bayyana yadda take ba mijinta damar kwanciya da mahaifiyarta da 'yar uwarta. Madi Bros 'yar Amurka ce, ta bayyana wa mabiyanta wanda suke shafin TikTok waɗanda sun kai kimanin mutum 92,700 dangane da rayuwar aurenta. Wata majiya ta daban ta ce, 'yan bindigan sun banka wa gidaje 13 da ababen hawa 16 wuta, ciki har da na 'yan sanda. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Muhammad Shehu ya tabbatar da farmakin, sai dai har yanzu bai faɗi bayani ba akan komai. A wani labari kuma na daban, rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta bayyana yadda ta samu nasarar kama mutane 21 da ake zargin 'yan bindiga ne da suka addabi jihar, tare da masu taimaka musu guda 69 duka cikin watan Satumba. ASP Muhammad Shehu, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ne ya bayyana hakan ga manema labarai a Gusau, inda ya lissafo tarin nasarorin da jami'an 'yan sanda suka samu a jihar. Kamar yadda ya bayyana, sun hallaka shi'uman 'yan bindiga guda biyar da jami'an tsaro suka daɗe suna nema ido a buɗe. Duka duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima. Mun binne mutane 19 da 'yan bindiga suka hallaka, akwai mutane da dama da suka raunata waɗanda suna nan a asibiti. Cikin waɗanda aka hallaka har da ƙananan yara da mata waɗanda suka kasa tserewa yayin da 'yan bindiga suka kai farmakin. Ƙauyen Kuryar Madaro a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Ƙaura Namoda yake, yana da iyaka da Zurmi da ke Shinkafi, wurin da ta'addancin ya fi yawaita a faɗin jihar. Premium Times ta rawaito yadda wata majiya ta sanarwa da BBC Hausa cewa 'yan bindigan sun kwashe sa'o'i da dama a ƙauyukan suna ta'addancin su, sai da suka saci abubuwa da dama a shaguna, sannan kuma suka sace dabbobi da ke kiwo a gidaje. Wata majiya ta daban, Mustapha Mai Leda, ya tabbatarwa da Premium Times afkuwar lamarin, kamar yadda ya ce 'yan bindiga sun hallaka mutum 19 ciki har da ƙananan yara, sannan sun ƙone gidaje da shagunan mazauna ƙauyen Madaro da ke jihar Zamfara a daren Talata. Premium Times ta rawaito yadda suka kai farmakin. Wace garin ranar da kwamishinan 'yan sandan jihar Ayuba Elkana ya kai wa 'yan sandan musamman da suke aiki a wuraren hanyar Shinkafa zuwa Ƙauren Namo da ziyara. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumi sa 'yan bindiga sun kashe mutum 19 a Zamfara ciki har da ƙananan yara, sun kuma ƙone shaguna da gidaje. Akalla mutum 19 ne suka rasa rayukansu bayan da 'yan bindiga suka afka ƙauyukan Kuryar Madora da ke jihar Zamfara. Lamarin ya auku ne ranar Talata, cikin waɗanda suka hallaka har da ƙananan yara, sannan kuma sun banka wa gidaje wuta. Hakan ya auku ne a shekarun ranar da kwamishinan 'yan sandan jihar Ayuba Elkana ya kai wa 'yan sandan da ke kan hanyar Shinkafa zuwa Ƙauren Namo da ziyara. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Jarumi Awwal Isa West, wanda yake taka muhimmiyar rawa a cikin shahararren fim ɗin mai dogon zango wato Izzar So da sunan Direban Matawalle, ya yi maganganu iri-iri akan jaruma Hadiza Gabon game da martanin da ta yi wa Hasa jarumi Ali Nuhu akan hotunan da suka ɗauka da arna na kudancin Najeriya akan hotunan BB Naija, wanda ta kalubalanci jaruman masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood ɗin da shishigi da kuma abin da suka yi bai dace ba. To shine Awwal Isa West ya fito ya nuna rashin jin daɗin magana da Hadiza Gabon ta yi, wanda ya kira da wani kalwalinsu da ke can Abuja tare da yi musu mummunan zagi. Wanda ya nuna cewa rashin da'a ne da butulci saboda ta zo Najeriya ko Hausa ba ta ji, kuma wanda ya taimaka mata Allah ya sa aka santa a duniya, yana cikin hotunan da aka ɗauka na White Money wanda ya lashe gasar BB Naija kimanin naira miliyan 90, wato jarumi Ali Nuhu, wanda idan kun kasance da mu a ƙarshen jawabin za mu sako muku bidiyon domin jin ta bakinsa. Sai ku dakace mu don kasancewa da bidiyon, sai an jima. Ƙaramar hukumar Faskari da Batsari na cikin ƙananun hukumomin da suke fama da fuskantar ta'addanci da kashe-kashen mutanen da ba su ji ba su gani ba. An katse duk wani hanyoyin sadarwa da kuma kasuwannin mako a yankunan da domin kawo ƙarshen ta'addanci. Duka duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Allah kuma ya kare mu daga wannan 'yan ta'addan, Allah kuma ya kawo ƙarshen su. Sai an jima. Kamar yadda ya bayyana, ko a Daudu akwai batun mayar da martani da aka dinga halaka mutanen da ba su ji ba ba su gani ba da 'yan sa kai suka yi, amma tun a makon da ya gabata ne muke bincike a kan lamarin. Wasu matasa 'yan sa kai sun ɗauki doka a hannunsu Mun tattaro bayanai akan ta'addanci a ƙananun hukumomi kamar Bakori, Funtu'a, Batsari da sauransu akan hallaka Fulani.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Jaruma Hadiza Gabon ta soki jarumi Ali Nuhu dalilin katsalandan din da suka yi wa jaruman shirin fim din Big Brothers. A ranar Lahadi da ta gabata an kammala shirin fim din Big Brothers da Naija kashi na shida, wanda aka shafe sama da awanni 3 ana shirya fim ɗin, wanda ake haska shi a gidan talabijin din Star Time, inda wani iyamuri ya samu nasarar lashe gasar da aka yi, inda ya samu makudan kuɗaɗe har naira miliyan 90. Shirin ya samu ƙalubale daga wajen malaman addinin Musulunci da kuma ma masu faɗakarwa da kuma Kiristoci, duba ga yadda ake gudanar da al'amuran da suka ci karo da koyarwar addinan guda biyu. Sai dai kuma matasa har ma da manyan mutane sun rankai wajen kallon wannan shirin fim ɗin da kuma bibiyarsa, duk da abubuwa marasa kyau da ake yi a cikin shirin fim ɗin. Jarumai da dama a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood sun samu damar halartar wannan wajen taron da aka yi tare da ɗaukan hotuna da bidiyo na kai iyamurin murnar lashe gasar da yi. Cikin jaruman da suka halarci gurbin wannan taron sun hada da Ali Nuhu, Adam A. Zango, Abubakar Bashir Maishadda, Ali Mustapha Baba Karami, Ibrahim Mandawari. To a nan ne jaruma Hadiza Gabon ta yi zazzafan martani ga jarumi Ali Nuhu, inda take nusantar da shi abin da yi bai dace ba. A matsayinsa na kuma shugaba wanda ake kira da sarki a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano, wanda mutane da dama suna yin koyi da ɗabi'arsa ne. To sai dai wannan fim ɗin da ake yi ana haska shi ne tare da nuna tsiraici da dai abubuwa da dama wanda suka shafi bai dace da addini ba. To shine sai ta yi wa jarumi Ali Nuhu martani. To sai dai kuma wannan martanin da ta yi wa jarumi Ali Nuhu ya jawo cece kuce da dama, inda wasu ma suke zagi.
Alaikum jama'a. Sunana Awwal Isa West, ɗaya daga cikin jarumai na Kannywood. Hadiza da kike magana ke cewa da haka muke, da haka ake ɗaga namu. Ki gaya mana wani jarumi na Kannywood, ko mace ko namiji, wanda ya abun farin ciki ya same shi ko abun bakin ciki ya same shi, wanda ba a taɓa posting ɗin shi an taya shi jaje ko an taya shi farin ciki ba. Ke da kike wannan maganar, rashin sanin girman na gaba da ke da wanda suke taimaki rayuwarki. Allah kuma ya taimake ki. Kakki manta lokacin da kika zo daga Kaduna da Yakubu Lere ya turo Jamilu Kocila ya kawo ki Jos, muna shooting ɗin Bana Bakwai na farko, aka kawo ki zaki scene ɗaya, 'yar jarida, ko Hausa ba kya ji, zo baki iya faɗa ba. Ɗaya daga cikin mutanen da kika ce ba sa ɗaga naku, ɗaya daga ciki shine ya sa ki a fim, kuma wasu a cikinsu suka sa ki a fim, duniya ta san ki, Allah ya ɗaga ki, suka ɗaga ki, duniya ta san ki. Amma yau ke ce kike da bakin magana, saboda ku most of them mutanenmu butuli ne ku, ba ku san abin da yake damun ku ba. Daga kun ci kun ƙoshi kun zauna, AC na busa ku, saboda rashin kunya da raini sai ku dinga gaggaya mutane, ku hau social media kuna faɗan abin da kuka ga dama. Da shi ma ɗaya wancan ɗin wanda ba mu san ina ya sa gaba ba, musulmi ne shi ko kafiri ne shi, shi wancan kawalin naku na Abuja da yake wannan magana yake cewa ki ƙara.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Duk wanda bai ji bari ba ya ji hoho, duk kuma tsuntsun da ya ja ruwa shi kan doka. Awal Isa ya kwan cikin sauro, ma'ana ya kwan a hannun hukuma.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Jaruma Hadiza Gabon ta sa an kama Awal Isa West kan cin zarafin ta da yi. A yau kuma sai muka yi kicibis da wani labari a shafin sada zumunta na Instagram na Mufidar Rashid kan hatsaniyar da take tsakanin jaruma Hadiza Gabon da Awal Isa West, inda take cewa jaruma Hadiza Gabon ta sa an kama Awal Isa West ta dalilin wannan walakanci da ya mata da cin mutunci. Kamar yadda wasu ku suka sani, jaruma Hadiza Gabon ta yi wasu rubuce-rubuce tare da maganganu akan jaruman masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano kan cewa sun yi shishigin shigewa jaruman Big Brothers mai suna White Money, inda suka ɗauki hotuna da shi. Sai jaruma Hadiza Gabon ta ce in su ne ba zai yi musu haka ba. Jaruma Hadiza Gabon ta ƙara da cewa ko a story jaruman Big Brothers ba su saka hotunan jaruman Kannywood ɗin ba, balle kuma su yi reposting ɗinsu ko dan asan suna yi. Wanda wannan magana da jaruma Hadiza Gabon ta yi ta sa wasu sun ɗauke ta a matsayin rashin kunya da na gaba da ita, kasancewa akwai manya kuma jigajigai na masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood a cikin waɗanda suka halarci wannan taron da aka shirya, irin su Ali Nuhu, Adam A. Zango, Abba El Mustapha, Bashir Mai Shadda da dai sauransu.
Dalilin hakan ya sa furodusa Alhaji Sheshe da jarumi Awwal Isa West suka yi jaruma Hadiza Gabon martani, sai dai kuma martanin Awwal Isa West da ya yi ya kama sunan jaruma Hadiza Gabon, inda yake martanin nasa da zagi da cin mutunci.
Ke cewa da haka muke.
To sai dai ko ya ɗauki wannan maganar ta wuce, ashe jaruma Hadiza Gabon bata ma ƙasar Najeriya, tana birnin Cairo. Aiko a nan take jaruma Hadiza Gabon ta ɗauko harama dawa, sai ga ta tadira can jihar Kano, kamar yadda Mufidar Rashid ta bayyana. Tun ƙarfe 2 na rana jaruma Hadiza Gabon ta sa aka nemo mata Awwal Isa West, aka kama shi, aka tsare shi a hannun jami'an tsaro yana karɓan hukunci. To sai dai dama Hausawa sun ce in ba ka ji bari ba ka ji hoho. A yanzu haka Awwal Isa West ya kwan ɗaya cikin sauro, ma'ana ya kwan a hannun hukuma. Yayin da ita kuma jaruma Hadiza Gabon ta rufe wayar ta, kiran kowa baya shiga mata, balle a samu damar da za a bata haƙuri ko a sa ta sake ko a sasanta maganar.
Salamu alaikum jama'a. Sunana Awwal Isa West, ɗaya daga cikin jarumai na Kannywood. Hadiza da kike magana ke cewa da haka muke, da haka ake ɗaga namu. Ki gaya mana wani jarumi na Kannywood, ko mace ko namiji, wanda ya abun farin ciki ya same shi ko abun baƙin ciki ya same shi, wanda ba a taɓa posting ɗin shi an taya shi jaje ko an taya shi farin ciki ba. Ke da kike wannan maganar, rashin sanin girman na gaba da ke da wanda suke taimaki rayuwarki. Allah kuma ya taimake ki. Kakki manta lokacin da kika zo daga Kaduna da Yakubu Lere ya turo Jamilu Kocila ya kawo ki Jos, muna shooting ɗin Bana Bakwai na farko, aka kawo ki zaki scene ɗaya, 'yar jarida, ko Hausa ba kya ji, zo baki iya faɗa ba. Ɗaya daga cikin mutanen da kika ce ba sa ɗaga naku, ɗaya daga ciki shine ya sa ki a fim, kuma wasu a cikinsu suka sa ki a fim, duniya ta san ki, Allah ya ɗaga ki, suka ɗaga ki, duniya ta san ki. Amma yau ke ce kike da bakin magana, saboda ku most of them mutanenmu butulu ne ku, ba ku san abin da yake damun ku ba. Daga kun ci kun ƙoshi, kun zauna AC na busa ku, saboda rashin kunya da raini sai ku dinga gaggaya mutane, ku hau social media kuna faɗan abin da kuka ga dama. Da shi ma ɗaya wancan ɗin wanda ba mu san ina ya sa gaba ba, musulmi ne shi ko kafiri ne shi, shi wancan kawalin naku na Abuja da yake wannan magana yake cewa ki ƙara ɗaga bolin, shi ma ya san kanshi da shi nake, ko ba ka ba ɗan gura uban da nake shayi ko nake tunani. To mun ga rainin ya fara yawa, gwara mu dinga tuna muku baya. Su wa'annan mutanen da ke magana ba wai zuwa suka yi suka samu white money su yi hoto da shi don burgewa ba. In baki sani ba, mutane masu daraja, masu kima, DSTV suka zaɓa a cikin wasu daga cikin 'yan uwanmu jarumai da producers aka zaɓa, aka je yin meeting ne akan ci gaban Kannywood, akan harkar fina-finai aka yi, ba wai haka kawai suka ga white money suka hau yin hoto da shi ba. Sai an gaya miki abin da baki sani ba. In baki sani ba, ki tambaya ki ji yanda abin yake. To da duk abubuwan da ake a social media ba ma magana, amma mun ga abin ya fara zama raini da rashin kunya. Daga yanzu mu za mu fara gyarawa, daga mace har namiji zama, za mu fara discipline, za mu dinga cin gutsun uwar yaro ko yarinya, duk masu raini da wani rashin kunya a social media, dan me cin uwarsu, dan me fesa uwarsu mani a fuska. To za mu fara gyara kowane zama, tunda in kuna yi ko tsoron ku manyan suke ji, ba sa iya muku magana, tunda an ce akwai MOPPAN, akwai filmmakers, akwai censor, ba sa iya muku gyara idan kun yi rashin kunya. To mu za mu gyara ku. Awwal Isa West, ɗaya daga cikin jarumai na Kannywood. Hadiza da kike magana ke cewa da haka muke, da haka ake ɗaga namu. Ki gaya mana wani jarumi na Kannywood, ko mace ko namiji, wanda ya abun farin ciki ya same shi ko abun baƙin ciki ya same shi, wanda ba a taɓa posting ɗin shi an taya shi jaje ko an taya shi farin ciki ba. Ke da kike wannan maganar, rashin sanin girman na gaba da ke da wanda suke taimaki rayuwarki. Allah kuma ya taimake ki. Kakki manta lokacin da kika zo daga Kaduna da Yakubu Lere ya turo Jamilu Kocila ya kawo ki Jos, muna shooting ɗin Bana Bakwai na farko, aka kawo ki zaki scene ɗaya, 'yar jarida, ko Hausa ba kya ji, zo baki iya faɗa ba. Ɗaya daga cikin mutanen da kika ce ba sa ɗaga naku, ɗaya daga ciki shine ya sa ki a fim, kuma wasu a cikinsu suka sa ki a fim, duniya ta san ki, Allah ya ɗaga ki, suka ɗaga ki, duniya ta san ki. Amma yau ke ce kike da bakin magana, saboda ku most of them mutanenmu butulu ne ku.
Ba ku san abin da yake damun ku ba. Daga kun ci kun ƙoshi, kun zauna, AC na busa ku, saboda rashin kunya da raini sai ku dinga gaggaya mutane, ku hau social media kuna faɗan abin da kuka ga dama. Da shi ma ɗaya wancan ɗin wanda ba mu san ina ya sa gaba ba, musulmi ne shi ko kafiri ne shi, shi wancan kawalin naku na Abuja da yake wannan magana, yake cewa ki ƙara ɗaga volume, shi ma ya san kanshi da shi nake, ko ba ka ba ɗan bura uban da nake shayi ko nake tunani. To mun ga rainin ya fara yawa, gwara mu dinga tuna muku baya. Su wa'annan mutanen da ke magana ba wai zuwa suka yi suka samu white money su hoto da shi don burgewa ba. In baki sani ba, mutane masu daraja, masu kima DSTV suka zaɓa a cikin wasu daga cikin 'yan uwanmu jarumai da producers aka zaɓa, aka je yin meeting ne akan ci gaban Kannywood, akan harkar fina-finai aka yi, ba wai haka kawai suka ga white money suka hau yin hoto da shi ba. Sai an gaya miki abin da baki sani ba. In baki sani ba, ki tambaya ki ji yanda abin yake. To da duk abubuwan da ake a social media ba ma magana, amma mun ga abin ya fara zama raini da rashin kunya. Daga yanzu mu za mu fara gyarawa daga mace har namiji zama, za mu fara discipline, za mu dinga cin gutsun uwar yaro ko yarinya, duk masu raini da wani rashin kunya a social media, dan me cin uwarsu, dan me fesa uwarsu mani a fuska. To za mu fara gyara kowane zama, tunda in kuna yi ko tsoron ku manyan suke ji, ba sa iya muku magana, tunda an ce akwai MOPPAN, akwai filmmakers, akwai censor, ba sa iya muku gyara idan kun yi rashin kunya. To mu za mu gyara ku.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.